هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تخشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله؟
Za su yi raising ɗin hormone system ɗinka, sannan kuma za su yi fighting ɗin stress na ƙwaƙwalwarka da ka samu, tunda muka ce a cikin symptoms ɗinsu akwai nervousness, wato samun zautuwa ko kuma ka samu ka dinga jin damuwa haka kurum. To sukan wannan a cikin sinadaransa ɗin yana da sinadarai da suke daidaita matsalolin ƙwaƙwalwa. Sannan kuma abu na gaba, yana daidaita metabolism, shine ake cewa adaptogenic remedies. Yan kaɗan ne a cikin duniyar magani. To albishirinka kai ɗan uwa, ke yar uwa da ke da wannan matsala ɗin, wannan magani ɗin yana daga cikin magunguna waɗanda ake ce musu adaptogenic remedies. Wannan magani idan aka same shi, gaba ɗayansa ake so a yi amfani da shi, whole ɗinsa, a tugo shi da ganyensa da ƙayarsa da jijiyoyinsa da tsumagunsa duka za a mutsuka su, ko kuma idan aka daka ko a daka shi, in daka shi aka yi, a ɗauki teaspoon guda a saka a ruwan zafi, a samu zuma rantsatsiya a saka, sai a gauraya sai a sha. Ko kuma idan tafasa shi aka yi, a yabi wani ɓangaren sa a tafasa, a tace, a sa zuma a sha, a yi da safe, a yi da rana, a yi da dare. Insha Allahu zai taimaka maka, zai taimaka miki waɗanda suke da wannan matsala ɗin. Wannan kina ɓangaren ainihin land caltrop ko kuma tsidau. Abu na gaba shine itacen gabaruwa wanda ake ce masa Acacia nilotica. Acacia nilotica, ganyen gabaruwa ko sassaƙin gabaruwa, shi ma yana daga cikin magungunan da suke taimakawa wanda yake da matsalar istimna'i, ta hanyar tafasa ko ganyen ko sassaƙin, shi ma a tace a saka zuma a sha, a samu tambulan ɗaya a saka zuma mai kyau a tace a sha. Wannan na daga cikin maganin da ke magance wanda yake da irin wannan matsala ɗin, ko mace ko namiji. Waɗannan su ne a ɓangaren wato magungunanmu na gida. Sannan akwai kuma wani wake da ake ce masa velvet beans. Velvet beans, V E L V E T sai bean, beans wato wake. Wani wake ne baki irin, ni ma ina daga cikin masu noma shi. Bara a ce wake ne dan waje ba, a'a, tunda a gida Najeriya nan ma ana noma shi, har ma ana sai da shi a kasuwa, musamman a wajen masu sai da seeds, wato tsabobi na abinci ɗaiɗaiku haka ana samun waɗanda suke sai da shi. Ni ma nan ina daga cikin masu noma shi. Shi wannan wake ɗin yana daga cikin magungunan da suke maganin istimna'i, saboda a cikinsa akwai wani sinadari da ake ce masa L-dopa. Wannan sinadarin yana daidaita matsalolin ƙwaƙwalwa, yana daidaita matsalolin gaɓoɓi na jiki gaba ɗaya, musamman ainihin mazakuta ko wani abu. Shi wannan idan mutum ya istimna'i, ga abun da zai haddasa masa, watakila wani ya sani, watakila wani bai sani ba. Na farko, idan abun ya wuce ya shi na tsawon lokaci, zai kasance da'irar idonsa ma za ta yi ɗan duhu haka, gefen ainihin idonsa haka kenan zai ɗan duhu. Sannan kuma mutum zai dinga samun ciwon kai lokaci bayan lokaci. Mutum zai kasance ba shi da ƙarfi, zai ji wato ƙarfinsa ya ragu. Hatta garkuwar jiki istimna iya ka rage ta. Wanda ya tsananta yin abu na tsawon lokaci, idanunsa ma za su faɗa. Zai kasance memorinsa ya samu matsala, yana da matuƙar mantuwa, ba riƙe abu. Sannan zai kasance cikin damuwa a mafi yawan lokaci, za ka ji damuwa kuma ka rasa mai dalilinta. Sannan abu na gaba, hatta ganinsa na ido zai ragu, zai samu ciwon baya, zai dinga jin hajijiya, kuma abun zai iya gadar masa rashin iya saduwa da iyalinsa. Ko da yana da saduwa da ita ɗin, ko da an fara abun bai zai yi ba. Na sha samun waɗannan matsaloli. Akwai ma wanda ya gaya min ya yi aure har sau biyu ana rabuwa saboda wannan matsala ɗin. To idan aka samu wannan matsala ɗin, tabbas shawari na farko da nake so in gaya wa jama'a shine Mu muna da gaggawa, kowa ya fi so wato sha yanzu magani yanzu. Alhali ita wannan matsalan ba haka take ba. Matsala ce da ta samu tsawon lokaci, kai ma sai ka ɗauki tsawon lokaci kana magani. Ga magunguna da za mu faɗa ƙari akan wannan. Na farko akwai gabaruwa, 'ya'yan gabaruwa kenan, wacce ake ce mata babun ko kuma Acacia nilotica. Na san dai kowa ya san gabaruwa. To 'ya'yan nata, mutum zai nemo 'ya'yanta ya shanya su a inuwa, ba a rana ba. Ya shanya su a inuwa kuma a ɓare banda 'ya'yan cikin, ɓawon ake buƙata, ɓawon kwasfa ɗin wanda aka shanya shi a inuwa, a daka shi, a niƙa shi laushi, sai a samu kamar misali aka samu gungumin madara guda na garin gabaruwa, sai a nemo brown sugar, wato sukari brown wanda ake sayarwa irin supermarket da sauransu, ba white sugar ba, ba farin sukari ba, a wato sukari ruwan ƙasa, ana sai da shi a supermarket da sauransu. Sai ka ebi yawan garin gabaruwan da ka samu, sai ka gauraya. In ka gauraya su, sai ka ɗauki teaspoon guda ko rabin babban cokali. Asali a nonon saniya ake shan magani sau biyu a wuni. Idan baka da hanyar samun nonon saniya, to za ka iya shan sa a Peak milk, ko kuma alal aƙalli a Peak powder, wato sachet guda kamar Peak powder ko makamancinsa, ka saka masa ruwan zafi ka juye shi, sai ka sa teaspoon guda na garin da ka haɗa ɗin, sai ka gauraya, sai ka sha. Za ka yi shi da safe kafin bayan ka karya kenan, sai kuma da daddare bayan ka ci abincin dare. Haka ake so ka yi shi na tsawon lokaci, gwargwadon yadda ciwon ya maka illa. Insha Allah ana yin haka yana daga cikin abun da yake dawo da mutum hayyacinsa. Masana sun tabbatar da wannan a littattafai daban-daban wanda muka karanta. Kai ma in kai insha Allah zai insha Allah. Wannan kenan. Sannan abu na gaba shine velvet bean da muka yi bayanin sa a wani program ɗin da gabata. Wani baƙin wake ne, VELVET, velvet, sai beans, wato wake. In kai browsing ɗin za gan shi. Wani wake ne baƙi irin, ya fi kuma waken mu kauri. Za ka dafa shi, ka ɓare, bayan ya ɗauko nuna, sauke shi, a ɓare ɓawonsa, sai a wanke shi, sai a shanya shi, in ya bushe sai a daka shi. Aka daka shi, teaspoon guda a cikin nono, a cikin shayi, duka za a iya shan sa, wato za a iya sau biyu a wuni aƙalla. Zai dawo da mutum hayyacinsa gwargwadon girman ciwonka, gwargwadon nisan zangon shan maganinka. Wannan kenan. Abu na gaba shine land caltrops, tsidau. Wannan mun yi bayanin sa a wani program ɗin da ya gabata. Wannan duka mun ƙari ne akan abun da muka faɗa a baya. Sannan abu na gaba shine nutmeg. Nutmeg wani abu ne da ake sayarwa a wajen masu spices, kamar a supermarket ma ana sayar da su. Nutmeg, bari na yi spelling sa: Nutmeg, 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 Nutmeg. Yana nan waɗansu abubuwa ne kamar za ka je an daka shi kamar kanamfari haka yake ƙamshi. Wannan idan aka daka shi aka mai da shi gari, za a saka shi a cikin ruwan zafi ko a cikin ruwan shayi, a saka zuma a dinga sha sau biyu a wuni, rabin kamar teaspoon haka. Yana daga cikin abin da yake mai da mutane hayyacinsa. Abu na ƙarshe da za mu kawo shine wani da ake ce masa sumbulutib. Malaman addini musamman irin su Dawud Ibn Umar Antaki, irin su Arrazi, irin su At-Turkumani suna ce masa sumbulutib. Sumbulutib wani magani ne wanda Islamic medical scientists sun kawo shi a littattafai da yawa. Da Turanci ana ce masa valerian. Ba magani namu na gida ba ne, an fi samun sa a ƙasar India, China da dai Asian countries ɗin nan. Ana ce masa valerian da Turanci. Wanda bai san shi ba, gashi nan. Wannan shine valerian, gashi nan a hannuna. Yana daga cikin magunguna waɗanda suke dawo da mutum hayyacinsa, ko da dai ba sa samuwa sai an kawo su daga wata ƙasa, kuma suna da ɗan karen tsada gaskiya. Tunda suna da tsada, sai amfani da wanda muke da shi a gidana. Amma dai wannan shi ma gwani ne na gwanaye a wajen magance wannan. Wannan muna samar da shi, muna da shi tunda muna sayo kayayyaki daga waje. To ko da wannan ya yi tsada, sai a yi wanda ake da shi a gida. To waɗannan dai su ne bayanai ko.
Ko kuma ƙarin bayani ga waɗanda suka saurare mu akan matsalar istimna'i, muka ga kuma an damu da ita, ana turo mana tambayoyi daban-daban cewa mu tura magani ko kaza ko kaza. To dai ga ƙarin bayani a ɗora akan abun da muka faɗa ci gaba. Muna fata Allah sa a gudu tare a tsira tare. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.